Biyan ɗimbin bashin kuɗaɗen fansho da garatuti da suka taru tun daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2023 a ƙarara na ɗaya daga cikin manyan nasarorin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke tunƙaho da su cikin shekaru 2 da ta yi a kan karagar mulki. Gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahoton gamayyar kwamitocin da suka gudanar da wannan muhimmin aiki da ya laƙume fiye da naira miliyan 13,900,000. Alƙaluman da kwamitotan suka bayyana a rahoton su dai sun nuna an biya waɗanda suka yi ritaya su 3,824 daga aikin gwamnatin jiha haƙoƙansu da suka kai fiye da naira miliyan 7,900,000, yayin da mutum 4,800 da suka aje aiki a matakin ƙananan hukumomi suka karɓi kimanin naira miliyan 6,000.
Mun cikin tantancewa da muka yi, waɗansu wanda ko ba su da gaskiya ne ko kuma an yi a ringirzo ne, ba wurin mutum 400 da wani abu ba su ba, wasu kuma mun same su ba su cancanta ɗan ma a ba su ma gratuity ɗin ba. To waɗanda sun sa cikin wanda banka tantance, amma duk wanda ya cancanta gaskiya, alhamdulillah, tuntuni ma ya riga ya karɓi kuɗin shi.
Bi hanya wadda ba taɓa yin wannan ba a wannan jiha. Hanya ce wadda kana zaman ka gida ka ji Allah ta biya ka kuɗinka, ba sai ka tai wurin kowa kamun ƙafa ba, ko kuma ba sai ka tai ka ba da hanci ba. Kuma na faɗi cewa kuma idan aka ba da kuɗin, duk wanda za a ba kuɗi ne an ba shi kuɗi ne cikakku.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina wa wakilan kwamitotan bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen sauke wannan nauyi da aka ɗora masu, ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da tabbatar da biyan haƙƙoƙan ma'aikatan da ke kan aiki da ma waɗanda suka yi murabus a kan kari.
Mutane ne wanda sun yi aiki wasu shekara 30, wanda lokacin ne ya kamata su je su samu su huta, amma sai ya zamanto cewa haƙƙinsu an danne musu. To a matsayina na shugaba mai adalci, dole ne na sa wannan kwamiti da tabbatar da cewa an tantance su, kuma kowa wanda ya je aka tantance shi an biya shi kuɗin shi. Alhamdulillah, na samu wannan kwanciyar hankali.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan karamcin sun magantu.
Da yawan mutanenmu sun samu auren da 'ya'yansu, wasu ma ba su da lahiya, wasu kuma bashi ya yi mana yawa kamin a biya mu, kuma alhamdulillahi mun biya bashin nan.
San iyakar godiyar da zan yi ba, illa dai Allah ya saka mai da mafificin alkhairinsa.
A miƙa godiyarmu ga mai girma gwamna, wanda ka taimake mu, Allah shi taimake ka haka. Allah ya saka ma da alheri.
Muna neman waɗannan pensioners masu 4,200, don Allah a dubi matsalarsu.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da kwamitin kula da aiwatar da fansho na karu-karu da manufar samar da sauyi mai ma'ana a lamuran biyan fansho na gwamnatin jiha da na majalisun ƙananan hukumomi. Daga cikin ayyukan da aka ɗora wa kwamitin dai har da haɗa gwiwa da ma'aikatar shari'a ta jiha da hukumar kula da fansho ta jiha da ma sauran masu ruwa da tsaki domin yin garan bawul ga dokar fansho ta jiha don turawa majalisar dokoki ta jihar Zamfara da manufar yin abin da ya kamata ta wannan ɓangaren. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.